Iliya ya yi gamo da aljana a cikin daji. A tatsuniyar mu ta yau, a cikin ɗan ƙaramin wani ƙauye an haifi wani jaririn yaro mai suna Iliya, amma sai dai ranar da aka haife shi, ranar wasu mutane suka tsince shi, suka zo suka jefar da shi. Dalili saboda babarsa karuwa ce kuma sannan ta mutu a kan hanya. Ba a jima ba sai wani tsohon mutum ya zo wucewa ta hanyar, sai ya ga Iliya sai ya ɗauke shi, sai yake cewa kai ka ga mugayen mutane, an haifi jariri an zo an jefar da shi. Sai dai Iliya yaro na ƙarami wanda yake da baiwa, kaf garin da aka ɗauko sa tun yana ƙaramin yaro ake ganin abubuwa iri-iri tun yana jariri. Daga nan fa Iliya ya fara girma. Tom, a cikin garin nan akwai wata aljana mai suna Aljana Zumutu. Aljana Zumutu gabaki ɗaya ta hana garin nan sakat, kuma sannan Aljana Zumutu tana iya fitowa ta yi magana da mutane a cikin garin nan. Duk garin nan suna yin noma, amma sai bayan wata 3 wata 4 suke lema, saboda duk abin da suka noma Aljana Zumutu ce take zuwa ta karɓe. Daga nan fa Iliya tun yana ƙaramin yaro sai yake mamaki, sai yake tambayar babansa sun fito da safe, "Baba, dan Allah wai wace ce Aljana Zumutun nan? Wai duk abin da muka noma sai ta zo ta ringa cire mana." Sai baban su yake cewa kai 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 kai, to bari na baka labarin Aljana Zumutu. Aljana Zumutu lokacin da ta shigo cikin garin nan ta baro garin su ne tun kakannin kakanni, kuma Aljana Zumutu babu wanda yake jayayya da ita. Akwai wani sarki da ake kira Sarki Dauda. Sarki Dauda da ya jayayya da ita wallahi kashe shi. Abin da nake gaya ma Iliya, ka yi haƙuri ka riƙe wannan ƙaramar ƙanwar taka mai suna Aliya, ku ci gaba da rayuwarku. Sai Iliya ya ce to baba, za mu ci gaba da rayuwa da ni da ƙanwata mai suna Aliya, amma wannan shekarar ina so a bani dama ne shuka. Iliya fa ɗan ƙanƙanin yaro ne wanda bai wuce shekara 10 ba, amma kuma Allah ya bashi baiwa, baya jin tsoron aljanu. Sai yake cewa kakansa, yanzu kaka, ni ma yanzu in nayi noma kuma aljana Zumutu za ta zo ta karɓi wannan abun. Sai ya ce to kai dai ka bari ka gani kai noman. Shekara ta zagayo, Iliya an baya tsirrai da komai, ya shiga cikin gona ya dage sai aiki yake tuƙuru yana zuba tsirransa. Daga nan aljana Zumutu ta ce dole sai na tsoratar da wani ɗan ƙaramin yaron, duk da dai ban san shi ba kuma shi ma bai san wane ni ba. Sai take giggibtawa ta gefensa. Sai Iliya yake cewa ni ba bana jin tsoron kowa, duk wanda zai fito ma ya fito, wallahi in ba haka ba sai na sare mai wuya. Daga nan fa Iliya sai ya ce lallai wannan ba san waye ni ba, wai ni za a tsoratar. Iliya dai ya ci gaba da iban abubuwan da zai, ya ci gaba da aikinsa, sai ya tashi ya tafi gida. Sai ya je ya samu wannan kakan nasa yake cewa baba, na je fa cikin gona ina aiki sai nake jin ana giftawa. Sai babansa ya ce kai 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 Iliya, ba zan sake barin ka ka je gonan nan ba, saboda aljana Zumutu ce take so ta ɗauke min kai. Ya ce baba, ni fa ake laƙani da ɗan Iliya sarkin ƙarfi, ya za a yi ta ɗauke ni? Sai babansa ya ce gaskiya baka san wace aljana Zumutu ba. Nan kakansa yake cewa to ka haƙura. Sai babansa ma yake cewa gaskiya ka haƙura Iliya, kar ka sake zuwa. Sai ya ce haba kaka, saboda ita sai na fasa zuwa cikin gona. Sai Iliya ce to shikenan. Daman yana jin maganar iyayensa sosai. Tsawon kwana 2 sai bai je gona ba. Kwatsam wata rana sai suka ji an ce wani bawan Allah ya mutu, an gan shi a cikin wani abu. Sai abin yake ba mutane mamaki. Sai aka zo a ga ai da gaske ne wal bawan Allah nan ya mutu, dan an ga an zagaye shi. Sai aka ga tambarin aljana Zumutu. Dama inda ta shanye ma jini ko ta kashe ka akwai tambarin. Sai Iliya ya ce gaskiya dole sai na san yadda aka yi da daddare na shiga cikin jejin nan na je wajen aljana Zumutun nan. Daga nan fa Iliya daman sai ya je ya samu wani tsohon mutumi a cikin makabarta, sai ya je ya tambaye shi, dan Allah nan annabi kaka, na zo ka bani tarihi ne akan aljana Zumutu. Babanmu ya bani a baya, amma kuma gaskiya ni ban tsaya na saurare shi ba, saboda na ji ya bani sarauta ne tun tana 1994, tarihin da ya bani akan sarki kenan. Sai ya ce to shikenan bari in baka. Ya ce aljana Zumutu wata aljana ce wacce ta hana garin nan sakat, kuma sannan in dai kana noma sai an cinye albarkacin gonarka. Sai ya ce to kaka wai me dalili? Dalili shine lokacin mutanen garin nan da aljana Zumutu ta zo da wani ɗanta, mutane suka yanka ta a cikin gona ta mutu. Lokacin ba ta cinye mutane, lokacin tana mu'amala da mutane, an bayar mai ya ce. To daga nan fa aljana Zumutu ta ɗau niyyar duk wanda ya noma sai ta karɓi kayan nomansa kuma sannan ta kashe shi. Ok, saboda haka shi yasa take cinye mutane. Daga nan fa Iliya ce to shikenan. Iliya sai ya koma gida ya ebo makarrabansa ya fito ya ce shi fa yanzu zai je inda aljana Zumutu take. Daga nan ya shiga cikin daji ya fara tafiya. Iliya sai yake jin tsoro, sai yake ganin wani duhu duhu. Da ya je wajen sai ya ga wani babban mutum ne an kafe shi, ƙirjinsa ya fiffito kamar dodo ya cinye sa. Nan ma sai ya ga tambarin aljana Zumutu. Sai Iliya yake cewa to.
To gaskiya yanzu dai haka dole sai na koma gida na taho da ƙanwata, tunda ita ma tana da baiwar da take da ƙarfin da za ta taimaka min mu kashe aljana Zumutu. Daga nan ya koma gida, sai ya je ya kira wannan ƙanwar tashi, sai suka biyo cikin wannan jejin. Sai take cewa, "Iliya, ni fa tsoro nake ji gaskiya, kar ka je abin da za a zo a dawo a ta neman mu." Sai yake cewa, "Ki zama jaruma mana, ke fa ƙanwar Iliya ce."
Sai Aliya ta ce, "Ya duk da na san ni ƙanwar taka ce, amma fa kana jin labarin aljana Zumutun nan, kar ta zo ta cinye mu." Sai Iliya ya ce, "Ke dalla ki zo mu tafi." Sai ya kama hannun Aliya sai suka tafi. Daga nan fa tsawon kwana 2 iyayensu ba su gansu ba. Kakansa hankalinsa ya tashi ganin bai ga Iliya ba, sai ya sa aka ringa cigiyar Iliya a cikin garin nan. To akwai wani mutumi da ake kiran shi Malam Isa. Malam Isa ashe ya ga lokacin da Iliya ya shiga cikin wannan jejin. Shi daman Malam Isa mafarauci ne a cikin wannan dajin. Sai ya samu babansa ya ce, "Ai ba sai kun nemi Iliya ba. Iliya ya shiga cikin wannan dajin da shi da ƙanwarsa Aliya sun tafi wajen aljana Zumutu." Daga nan fa ya ce abin da ya faru kenan. Sai suka ce, "Yanzu ta ina suka yi?" Sai aka ce, "Wallahi ba mu san inda suka yi ba, dan dai sun shiga cikin jejin nan." Sai babansu yake cewa da kakansu, "Kawai mu haƙura mu rabu da su, in dai jarumai ne za su kashe aljana Zumutu kuma su fito da su." Daga nan Iliya sun na cikin tafiya kenan, sai suka hango wani gida. Suna shiga cikin wannan gidan sai suka ga dodanni. Nan fa Aliya ta fara jin tsoro, sai take cewa Iliya, "Iliya, yanzu ya kake ganin zami?" Sai yake cewa, "Ke dai ki bari, wannan duk sharrin aljana Zumutu ne, so take mu tsoro mu koma." Sai aka ce to daman tsohon nan ya gaya musu daga wannan gidan in suka gaba za su ga wata rijiya wadda take zubar da ruwa, in suka ɗebi wannan ruwan suka sha ba abin da zai faru da su. Duk da Iliya dai jarumi ne. Daga nan yana cikin tafiya, Iliya hango kamar wata kura ce take towa. Dama akwai fari da baka a bayansa. Iliya yana zarewa sai ya samu wannan kurar ya zula mata. Yana yi mata wannan fari da bakar, yana matsawa kusa sai ya ga ai ba komai ma a wajen, ashe aljana Zumutu ce ta yi musu gizo. Daga nan fa Iliya ya ce, "In Allah da sai na kashe." Suna shan wannan ruwan sai suka yi gaba. Sai Aliya ta nuna gazawarta. Sai Iliya yake cewa, "Haba Aliya, ki zama jaruma mana, in Allah da aljana Zumutun nan za mu je." Suna cikin tafiya ko sai suka ji sun faɗa wani gidan duhu. Suna faɗawa suna jujjuyawa sai suka ga gidan kamar ya juya yana ana ihu irin ihun mutanen nan, garin ya juya. Sai Aliya take cewa, "Iliya, zo ka riƙe min kaina, kaina ya fara min ciwo bana gani." Shi ma kuma daga nan Iliya sai ya fara jin tsoro, duk da jarumi ne. Daga nan Iliya sai ya fara wasu addu'o'in shi na mafarauta. Daga nan sai aka samu gidan ya dawo daidai. Sai Iliya ya ce, "Kin gani Aliya, duk sharrin fa aljana Zumutu ne." Yana cikin tafiya can fa sai ya gano kamar aljana Zumutu, yana yin gaba sai ya faɗa. Sai ga su ga aljana Zumutu. Sai aljana Zumutu ce, "To nan fa shine gidana, kuma kai ne wannan yaron da ake ta ban labari wanda za a haife shi, yanzu kai ne ka zo kenan. Daman bokan ne yana sun gaya mun wai kai ne yaron da zaka zo ka kashe ni." Sai take cewa, "Amma kuma ai na raina ka, yanzu kai zaka kalle ni ka ce za ka kashe ni." Sai Iliya ya ce, "Ni nan da kike gani ni jarumi ne, kuma sannan bana jin tsoro." Duk da Aliya zufa take, kuma shi ma Iliyan yana faɗa ne cikin tsoro. Duk da Iliya yana so ya samu hanyar da zai gudu ne, saboda ya ga aljana Zumutu kanta ma ba zai iya jurewa ba. Daga nan dai Iliya ya jarumai ya ce, "To yanzu ni na zo nan, kuma in kin ga na bar wajen nan dole sai na kashe ki, saboda kina cinye mutane, kina cinye wa mutane amfanin gona." Yana matsawa ma sai ya ga ai ba aljana bace ba ma, mutum ne ma ba yanda ma ake faɗa ba. Ana ta cewa aljana ne, ashe wani gagarumin mahaukaci ne a cikin ɗan ƙaramin ƙauyen nan wanda da ya addabi mutane, da mutane suka kore shi sai ya zo cikin jejin nan ya takure ya zauna yake kashe mutane. Daga nan Iliya yake cewa, "Kai ba an taɓa bani labarin ka ba? Kakanmu ya taɓa bani labarin ka, kai ne mahaukaci Nasiru." Ya ce, "Gaskiya ne Iliya, abin da ya sa ka ga na ja da baya na shigo cikin wannan jejin ba fa hauka na yi ba, kawai wata rana ne na shigo cikin jeji sai na gamo da wata aljana sai ta rikita min tunanina, sai mutane suke tunanin wai na haukace. Daga nan aka kore ni aka yi min cin mutunci, ni kuma sai na ɗau alwashin duk wanda ya shigo cikin wannan dajin wallahi sai na kashe shi." Sai Iliya ya ce, "Haba Nasiru, ai baka kyauta ba, bai kamata ka yi haka ba." Duk da dai yana jin tsoro, kuma da gaske dai akwai aljanan. Tun daga nan ba su tabbatar da aljanar ba, sai da suka matso kusa sai suka ga wani tsohon gida yana motsi. Sai Iliya yake cewa, "A'a, ya na ga gidan can yana motsi?" Sai Nasiru yake ce mai, "Eh, ai akwai aljanar ta gaske ce, dan da ƙyar ni ma an ɗaure ta a cikin gidan nan, kuma yanzu in dai aka buɗe ta wallahi Allah za ta yi mana illa. Kuma abin da ya sa ka ga na tsaya tsayin daka a nan wajen, saboda duk wanda ka ga na kashe ita nake ba wa jinin take sha, amma Da ba don haka ba da tunin ta addabi gidan nan. Ya ce, to ai ko Nasiru dole sai mun kashe ta. Sai ya ce, tunda yanzu kai ne ka san sirrinta, kai ya kamata mu shiga kamar ka kawo ni gawa sai mu kashe ta. Suna shiga kuwa hakan akai, kamar za a bata abinci irin jinin da ta saba sha. Sai Iliya ya samu wuyanta ya yanka. Daga nan fara janan nan ta ringa kururuwa, ha aka samu ta mutu. Sai Nasiru ya ce, to yanzu ya za a yi? Ina so in koma cikin gari amma kuma ina jin tsoro. Sai Iliya ya ce, ai dole sai mun shiga cikin garin nan da kai Nasiru, na je na faɗa musu abin da yake faruwa. Daga nan fa Iliya ya ɗauko wannan aljanna ya sako ta a cikin kwalba. Sai suka dawo cikin gari, suna dawowa sai aka gansu da su da Nasiru. Kowa ya fara mamaki. Sai Iliya ya ce, ku dakata, wannan fa shine wannan manomin Nasiru wanda aljana ta mai abu ya shigo cikin gari ko kore shi. To daman babarsa makauniya ce, da ta ji an ce Nasiru ya shigo cikin garin nan, ta ce ita dai ta tabbatar Nasiru babu abin da zai, tana zuwa ta rungumi ɗanta. Daga nan dai mutanen gari suka nemi yafiyar Nasiru. Nasiru ya koma cikin gari, shi kuma Iliya wannan gonar da ya je abubuwansa, tsirransa sun fito, haka ya je ya cire amfanin gonarsa. To kada dai ku manta, duka duka dai anan muka ƙarshen wannan shiri namu. Ku danna subscribe, ku ta mana alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu riƙa muku zafafan ayyukan mu da zarar mun ɗora. Mun gode.